Leader, religious leader we have in Nigeria, Shehi Dahiru Bauchi, peace be unto him. This evening, as it is a tradition, we, a group of Christians and Muslims in Nigeria, who believe in peace, unity, and progress of this country, decided once again to visit our father during the month of Ramadan to break fast together with him and his family and tap from his wealth of experience and also exploit abundant blessings. Shehi Dahiru Bauchi is an embodiment of the grace of God. At 96, he has not lost his voice. Anybody who has listened to him when he was much younger and will listen to him today, he will agree with me that God has blessed this great Nigeria. Our Father, we thank God for your life. We thank God for your contribution to peace and unity of this country. For the past about 7 to 8 years, we have maintained this tradition of paying this respect to you. We will continue to do it until when God finally would have called you to glory. Shehi, Nigeria is bleeding. And in the society where I came from, there is a saying that if elders are at home, the ewe lamb will not die in parturition. Baba, you are alive. I am calling on you and appealing on you to use your position as one of the eldest person living in this country and an Islamic cleric to call Nigerians leaders to order. This will require you inviting not only political leadership, Baba, you should also reach out to traditional rulers. Send your message across to the youth and send you across to the women. The North is bleeding. Today, in the northern part of this country, it is over 2 years our people cannot farm. We have lost substantially part of our communities and settlements. I think you are the rightful person that can help us save the situation, because there is nobody in this country that you will call him and he will not listen to you. If he is not going to listen to you for nothing, he will listen to you based on your contribution and age. I want to repeat that you help us save this country. Get across to your colleagues, elder statesmen, and let Nigerians come together and talk about the unity of this country. It is very, very critical. It is very important, and it's not an issue of government alone. This is the message I am bringing at this year's visit to your house. I want to call on Nigerians to embrace the tradition of unity and love as it is common with Christian and Islamic religion. Muslims and Christians have lived in peace long, even during the prophetic age.
When I was growing as a young person in Nigeria, I have repeated it, I don't know the difference between a Christian and a Muslim. For those who think that what we are doing is either ignorance or we don't know what we are doing, we are telling you that the only way out of this country is for Christian and Muslims to narrow the gap. But we thank you for the sumptuous food you gave us. We pray that God will release more of the blessings of this food into your family.
Amen.
We ask specially profound blessing from God upon your children. We pray that God will bless your great grandchildren and great grandchildren.
Amen.
And that after you, there will also be so many great men like you in this country.
Inshallah.
Thank you for hosting us, and God bless Nigeria.
Amen.
Tsugune ba ta kare ba. Baba, babanmu, shugabanmu, malaminmu, sanannen malami a duk duniya da kuma ƙasar nan, da yardan Allah da ikon Allah, ɗaya daga cikin dattijanmu wanda muke fariya da shi. Mun ɗauki wannan lokaci domin mu tabbatar da wannan al'ada na zumunci tsakanin Krista da Musulmi, wanda kai ne ka zama ginshikin irin wannan zumunci. Yau sama da shekaru 7 ko 8, a kowane shekara muna zuwa gidanka mu sha ruwa tare da kai da jama'anka da jama'anmu, sa'an nan mu yi wa ƙasar nan kyakkyawan fata. Mu kungiyanmu kungiya ne na haɗin kai tsakanin Krista da Musulmai, wanda mu babu abin da muka yi imani da shi illa cewa mutuntawa juna, zaman lafiya da juna, kauna shi ne zai sa Najeriya ta ci gaba. Baba, babu irin ka yau a Najeriya, ba fariya ba. To saboda haka ina zuwa ne bana da koke cewa iyayenmu sun ce idan manya na gida, dan akuya ba zai mutu da ciki a cikin igiya ba. Na zo ne in gaya maka cewa Najeriya ta kama hanya tana gangara zuwa tudun ba za a dawo ba. Labarin da muke ji a kowane wayewan gari suna razanar da mu kuma suna tsoratar da mu. Don haka na yi imani cewa kai ne kadai yanzu za ka iya ka aika sako domin a saurare ka, a dawo a haɗa kai domin a cece ƙasar nan. Wannan Allah ne ya yi maka, ba mai iya karba. Saboda haka ina roƙonka ka aika sako ga shugabannin siyasa, shugabannin al'adun gargajiya, sarakunanmu, matasanmu da kuma matayenmu, domin a dawo a haɗa kai a cece ƙasar nan. Idan ba a yi haka ba, malam, to kowa zai farka da dana sani. Ina kuma kira ga shugabanninmu waɗanda suke da madafan mulki, daga ƙananan hukumomi har zuwa fadar shugaban ƙasa, cewa su kyautata wa 'yan Najeriya, su yi wa ƙasar nan adalci, su dawo da hankalinsu jikinsu domin a yi maganin wannan damuwan da ta dame mu.
Yanayin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya da kuma Arewa musamman ta hana mutane mu sama da shekaru 2 yanzu ba a iya an je gona ba. 'Yan bindiga sun tadda al'ummarmu duka daga matsugunansu. Ko ina yanzu a baje, in ka tafi makarantu, 'yan gudun hijira ne. Mutum na gudun hijira a ƙasan da aka haife shi. Al'adunmu yanzu sun durkushe. Kasuwanci ba a magananta kuma. Zamantakewa yana nema ya zama tarihi. To, yaushe ne za mu yi magana, Baba, in ba mun gudu zuwa gare ka yanzu ba? Saboda haka bana ba mu zo shan ruwa ne kadai ba, mun zo da kokon bara hannu, muna nema cewa ka sa baki a cikin wannan abin da yake faruwa. Ka nemi 'yan uwanka dattijai waɗanda za su saurare ka. Ku dawo da hankalinku guda. Ka nemi 'yan uwanka malamai addini waɗanda za su saurare ka. Ku dawo da hankalinku guda a cece Najeriya domin 'ya'yanmu da jikokinmu. A ƙarshe muna roko Ubangiji Allah ya sake ɗimbin albarku daga sama zuwa kanka da 'ya'yanka. Wannan shi Allah har yanzu muna neman alfarma gare shi ya albarkaci jikokinka. Ubangiji Allah ya sa su gaje ka. Ubangiji Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Ubangiji Allah ya sa a samu cikakken fahimta tsakanin Kirista da Musulmi domin Najeriya ta ci gaba. Ubangiji Allah ya albarkaci ƙasar. To, Baba, yanzu an ce wai bayan ruwan sama za a yi hadari. To yanzu za a ji ka.
Kar ka kai shi kusa kusa mana, mu kake blocking ai.
Za a ji ka yanzu.
Kai kyamaranka, muna ɗaukar kyamaranka kawai.
Ka san shi, ina sa maka abin magana. Voice is blue na zai, because his voice
Malam Nasiru, na jikin NTA ɗin nan a sa a jikin shehi. Yawwa, yawwa.
Yawwa, oga.
To,
Allah, abun nan naka.
Shehi, bismillah.
Muna kana cikin ma, kai muke ɗiba kawai.
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Zan gyara tukuna.
Eh? Ya yi kusa. Ka sa mana shi ya yi kusa.
والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum, manyan mutane, mai girma minista da jama'ar ka, jama'ar mu Kiristoci da sauran jama'a wanda aka tadda mu a nan, mu almajirai musulmi, dukkan na mana sallama gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, yau muna cike da murna. An tuna mana abin da dama muka saba kullum shekara. Mai girma minista da mai girma Yohana da sauran 'yan uwa sukan zo nan mu sha ruwa tare a cikin azumi, mu tada tarihinmu na da. Tarihinmu na da ɗin nan, wanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, mushrikai suka dame shi, suka dami sahabbansa, suna bugewa, suna kashewa. Annabi ya ba da shawara, Waɗansu daga cikin sahabbai su koma Habasha wajen sarkin Habasha na lokacin, wanda ke shi Kirista ne, amma ba zai yarda a cuci kowa ba a ƙasarsa. Suka koma suka zauna, ba su koma Madina, suka koma bayan shekaru suka ji labari ai an zauna lafiya a Makka, saboda sai na Umar ya musulunta, Hamza ya musulunta. Suka koma Makka suka samu da tauri wane da aka zaki tasowa tafiyansu na da 10 ne, amma tafiyansu na biyu sun kai wajen 80 da wani abu suka tafi. Da suka je suka koma, ba su tashi daga Habasha ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya koma Madina. Suka bi shi ta hanyar jirgin ruwa, suka je Madina suka same shi. Ba za mu manta wannan alheri da Kiristoci suka yi mana ba, na ɓoye mana sahabbai, suka zauna lafiya, sannan aka kiyaye rayukansu da addininsu da mutuncinsu. Muna godiya da wannan, ba za mu manta wannan alheri ba. Mutumin kirki baya manta alherin da aka yi masa. Hakika Kiristoci sun mana alherin da ba za mu manta da shi ba, saboda karɓan sahabban Annabi suka ɓoye su har da aka samu zaman lafiya tukuna. Kuma kullum tsakanin Musulmi da Kirista babu faɗa, don Kirista addininsa addinin tausayi ne. Ko ta hanyar zalunci ka mare shi, sai ce nan ya samu, nan bai samu ba. Tunda ka mari nan, to nan ma ya samu, yana neman ka mare shi. Saboda sauƙin halinsu, Allah ya gaya mana suna da sauƙin hali. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأنهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق ويقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Ubangiji yana cewa a cikin jama'u waɗanda ba musulmi ba, ba maƙiyin musulmi kamar Bayahude da mai tsafi. In akwai wani mutumin da ba musulmi ba, masoyin kusa da masoyin musulmi babu kamar Kirista. Kirista su, don saboda su a cikinsu akwai manyan malamai masu tausayi, masu wa'azi, qissisina wa ruhbana, ko malaman kuma addini da malaman ibada. Saboda haka ne ba sa yin girman kai. In sun ji magana na gaskiya sai kaga suna kuka. Haka Allah ya ba mu labarin su. Saboda haka muna jin daɗin zama da ku, a ranka da Minista Solomon Dalung da sauran 'yan uwanka. Muna jin daɗin zaman ku. Har kullum ina cewa da dukkan Kiristocin Najeriya sun ɗauki halin Janar Gowon da halin Solomon Dalung da su Yohana, da an zauna lafiya, an ji daɗi. Yan wanda ga kowa ne riƙe da addininsa, lakum dinukum waliya din, lakum dinukum waliya din. Ku kuna da addinin ku kuna riƙe da shi, mu muna da addini muna riƙe da shi, mu zauna lafiya. Kuma dokar ƙasa ta rubuta cewa freedom of religion. In mutum yana Najeriya ne, to yana da 'yancin addini. Duk addini da kake yi, za a ce dan me kake irin wannan addini? A wancan yayi addininsa, kai ma kai addininka, wani ma yayi addininsa, ku zauna ƙasa tare. Kaga wanda suna cewa a mai da Najeriya ta zama tukunya ɗaya. Na ce a'a, mu yadda muke so Najeriya ta zama babban tebur, wanda ya dafo rago da hura ya kawo ya ajiye gabansa, wanda ya dafo alade da burkutu ya kawo ya ajiye gabansa, wanda ya kawo irin giyan nan na ruwa da wani abu ya kawo ya ajiye gabansa, kowa ya ci gabansa. Wanda yake so a sa masa hannu, a sa masa hannu. Wanda yake so ya sa wani hannu, ya sa, in wani ya yarda, amma ba za a haɗa
Allah ya ƙara lafiya.
Baki ɗaya. Ma'anansa wai ka kawo naman ragon ka ɗanye, ka kawo naman aladen ka ɗanye, ka kawo naman karen ka ɗanye, a haɗa a tukunya ɗaya a dafa. In an dafa, kowa a bashi namansa da romonsa. A ba yarda da wannan ba. Domin mu muna da likitoci, ka san mutumin da yake likita ba zai ci abincin da likita bai bashi shawara ba. Mu duk abin da za mu ci sai likitanmu ya ba mu shawara. Likitanmu ya ce kar mu ci alade, kar mu ci abin da ba yanka ba, kar mu ci kaza kaza. Ya lissafa wani abin da ba za mu ci ba shi likitan namu.
Ƙwararren likita ne wanda da ya faɗi magana ba wanda zai faɗi tasa ta rufe nasa. Mun gode wa Allah, kar mu cika ku da yawan magana. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan irin zumunci. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Hakika kamar yadda kuke cewa muna aikawa da muryar mu haɗaɗɗiya nan, yanzu muna haɗe nan da mu Musulmi da Kiristoci muna haɗe nan, muna aikawa da murya ɗaya zuwa fadar shugaban ƙasa a dubi lafiyan ƙasar nan, abubuwan da suke faruwa na kame mutane sai an biya kuɗi, na a je gari a harbe mutane, a kashe mutane, a kore shanun mutane. Muna fatan gwamnatin tarayya, domin ita take da sojoji, ita take da 'yan sanda, ta mai da hankali akan wannan. Dama babban abin da yasa ake naɗa sarauta don ta zama inuwar tsiran kowane mara ƙarfi. Abin da za ta fara dubawa ita sarauta, rayukan mutane na 'yan adam wato. Daga nan sai gaɓoɓinsu, daga nan sai dukiyoyinsu, daga nan sai mutuncinsu, to daga nan sai iyalansu. Irin wannan ne don mu zama haka ba. Ba mu zaɓe su don mu zama abin tausayi irin wannan ba. Ya zama ana kashe mu ba mai kariya, ana sai da mu kamar dabbobi, ana yin abin da aka ga dama da mu, alhali muna da gwamnatoci har guda uku a kanmu. Wannan abin kunya ne, abin dariya ne, abin kuka ne. Ya kamata gwamnatin tarayya, mun gaya mata, idon ta dama yana buɗe, kunnen ta na buɗe, tana jin duk abin da ake faɗa. Ci ƙasa an rufe, ba a kawo komai daga waje. To gonakin kuma da ake zuwa yi noma din, mutane in ka fita za a kashe ka, yaushe za ka fita ka yi noma? To saboda haka da ya kamata an jawo, ya faɗi akan mutane, to su suka jawo abinsu da zunubansu. To a abubuwan da muke yi su suka jawo irin wannan. Kaɗan daga ciki, yadda Musulmi waɗansu daga ciki suke wulakantar da mutane, suna ce musu, ka dubi Musulmi sai ya yi sallah kamar yadda kake yin sallah. A ce sai ka ce masa kafiri don ɓata suna. Ka ce masa kafiri, ai kafiri baya jin ciwo don an ce masa Kirista ko don an ce masa mai zafi ko an ce masa wani abu. Amma Musulmi ya yi sallah, ka ce masa kafiri, kar a ci yankansa, kar a bi shi sallah. To kai me ka faɗa ka zama Musulmi? Me ka aikata ka zama Musulmi? To irin waɗannan abubuwa da suka fito a cikin Najeriya, Allah ya baya son su. Yana ce, "Man ada li waliyyan faqad azantuhu bil harb." Duk wanda ya gaba da masoyina, na sanar da shi za mu yi yaƙi ni da shi. In Allah ya ce zai yi yaƙi da kai, za ka dawo kenan lafiya, ka tafi yaƙi da Allah ka dawo lafiya, balle ka dawo da ganima. Ko Amerika ce aka ce za ta yaƙi Najeriya, ai mun kaɗe, balle Allah. To ga muna nan muna tare, muna tare da su cikin state, muna tare da su cikin local government, muna tare da su cikin kowane abu a gari ɗaya gida. Ba a bar wannan abun ba. Komai a ce kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai kaza ne, alhali kuwa abin da kake yin nan addini ne. Shi wanda yake ce maka mushrikin nan, in ya bar sallah maka malami, to ka zagi manya, ka zagi waliyai, ka zagi, ka kafirta musulmi, to yanzu nan za ka zama babban malami mai magana a rediyo, mai magana a talabijin. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Muna godiya minista, ka gaya wa jama'a ka duka mun gode musu. Allah ya saka min watan mu, watan addinin mu. Allah ya tausayi ya yi faɗa da addinin zaman lafiya, ɗayansu ya kauce kan hanyarsa. Amma matukan wannan ya tafi kan tausayinsa, wannan yana tafiya kan zaman lafiyarsa, to ba za a yi faɗa ba. Saboda haka Allah ya gyara mana ƙasar mu. Allah ya muna lafiya da mu da Kirista da Musulmi da wanda ba Kirista ba, musulmi, Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin. Amin. Shehu. Ƙara lafiya.
Gode, Pastor Yohana da sauran manyan mutane da suka zo.